A karatun baya mun shiga maganar shi babban malami wato Muhammad Qutb, inda yake bayani dangane da abubuwan da idan an riƙe su ana sa ran a samu nasara a wajen tafiyar wata ƙungiya ko wata jama'a da take tafiya ta da'awa. Malam ya zo da ayoyi wanda dama ayoyi ne sanannu, kusan 'yan uwa duk ana ta karanta su. To yadda ake a samu nasara ɗin, malam ya yi mana bayani. Nasara Allah tana samuwa ne idan aka halatta halal, aka haramta haram. Ana ganewa? Nasarar Allah tana samuwa idan aka halatta halal, aka haramta haram. Akwai abin da ba za a iya ƙwace mana shi ba. Duk abin da Allah ya haramta, kamata ya yi musulmi ya guji wannan abu. Misali, ɗan ƙwallo, ɗan bal, wanda aka zauna da shi za a yi fira da shi na 'yan jaridu, da idu ba gaban shega kwalbar giya sai ya ɗauke ta ya kauda. Kuma aka tambaye shi me yasa, ya ce domin Allah ya hana ni a matsayina na musulmi. Ana ganewa? Kaga wannan ɗan bal ne fa, wanda dai ba wani ɗalibin ilimi ba ne. Idan da kowa zai ƙayyadu da abin da Allah ya haramta ya bari, abin da ya halatta ya tunkare shi, to lallai wannan shine bin shari'ar Allah. To daga nan da tsayi da addini da kuma rayar da shari'a ta hanyar yin kira zuwa ga addini da kuma ba da dukiya saboda Allah. Tabbas babu wata al'ummar da da'awarsu za ta kai labari idan suna da rowa. Idan aka ce al'umma watanda ta fi mahimmanci akan addini, za su daɗe ba su je ko'ina ba. Watanda ake cewa ko? A sai sa a yanka, ban face haram ba ne. Amma in dai muna iya taruwa mu 20, mu 10, mu yanka sa guda na 300,000, kai malam muna iya wa musulunci wani abu. Ana ganewa? Bai yiwa a ce wani abu ne ya cancanci kuɗinmu ba addini ba. In dai za mu yi to za mu yi, sai dai idan ba za mu yi ba to dama ba mu yi niyya yi ba. Malam ya ce wanzur rahimakallahu, haka ne ko? Ya kai bawan Allah, Allah ya tausaya maka, ka duba ka gani kaifa khalafa ta'ifatun min aljayshi amra rasulillahi, yadda aka samu wani ɓangare, wani balli, ba duka ba, wani yanki na runduna suka saba wa umarnin manzon Allah. Ana ganewa? Ba duka ba ne, wasu mutane ne kwara 50 wadda manzon Allah ya ware su gefe ɗaya, ya yi tanadin su cewa ku zauna nan, ko mun yi nasara kada ku sauko, ko an yi nasara a kan mu kada ku sauko. Daga baya sai suka sauko. Wannan matsalar tasu sai da ta shafi manzon Allah, sai da ta shafi sauran sahabbai 'yan ba ruwana. Ana ganewa? Wahalar da muke ciki yau da bala'in da muke ciki dalilin saɓon Allah ne na masu saɓon Allah cikinmu, idan ba dukanmu ba ne muka narke a saɓon Allah. Maganar ka ce wai ai kai ba ruwanka, ba da kai aka gina gidan dambe ba, kai baka taimaka an yi silima ba, kai baka yi gidan dirama ba, to idan makwabcinka ya yi, idan Allah ya mulmulo bala'i ya aiko muku, abin gaba ɗaya zai shafe ku. Wannan shi yasa ake samun malamai suna tashi tsaye wurin karantar da al'umma. Aikin malamai shine wa'azi a daina barna, ba kunuti ba. Ina ƙara faɗin wannan, idan ka ji kunuti to ta ɓaci. Ana ganewa? Sai idan ta ɓaci. Ya za a aikata ɓaci? A tashi tsaye a karantar da al'umma. Allah ta'ala yana tausaya wa al'umma in sun rungumi addini. Idan al'umma ta aje addini sai ta shiga wahala. Ko a satin na wani yana cewa anya bai kamata a riƙa kunuti ba, kuma gaskiyan shi ne, ya kamata hada tuba ma, wanda in ma akwai gaban kunuti ya kamata a yi shi. Ana ganewa? Amma kafin mu fara kunuti, ka je ka binciki sabon Allah da kake, ni ma in binciki sabon Allah da nake in bari. Ƙarshe gobe da safe za mu tashi ma ba mu da buƙatar kunutin. Ana ganewa?
Mun bari kuma Allah ya cika alkawari, ya janye masifar. Eh, to kaji inda matsala take. Kunuti yana da kyau, amma wace ka tobara kake yi? Ni ban ce ka gaya mun ba. Kai ma wace ce irin taka ba sai ka faɗi ba. Kowa ya san abin da yake je ya gyara. Allah ka ba mu iko mu gyara. Ya ce ya kai ɗan uwa, ka duba ka gani yadda wasu ɗaiɗaikun mutane suka saba wa umarnin manzon Allah. Dalilin wannan sabawan ne fakanatil hazimatu yawma uhudin, yaƙin ya karye daga hannun musulmi, aka ɗanɗana musu azaba. A sakamakon wannan aka karya wa manzon Allah haƙori. Manzon Allah fa, Annabi Muhammad, aka jefa manzon Allah a cikin rami, sai da aka yi talla-talla aka ciro manzon Allah a rami. Eh? Aka harbi manzon Allah da wani makamin da ya riƙe mai muƙamuƙi, jini yana tsilala. Abubakar ya yankuro yana so zai cire masa wannan ƙarfe. Abu Ubaida ibn al-Jarrah, aminu hadhihi al-umma, ya zo ya ce ya kai Abubakar, ina haɗa ka da sunan Allah, ina gama ka da Allah, ka taimaka ka ƙyale ni in cire. Abubakar ya ce tun da ka ce Allah to bismillah. Ya sa haƙorinsa ɗaya ya ɓalla wannan ƙarfe, ƙarfen bai faɗi ba sai tare da haƙorin Abu Ubaida. Ya ƙara sa ɗaya haƙorin, bakinsa na jini amma baya ganin jinin bakinsa, jinin jikin manzon Allah yake kallo. Ya ƙara sa haƙori ya ɓalle ɗaya ƙarfen, haƙorinsa ya ƙara faɗuwa tare da wannan ƙarfe. To wanda ya rasa haƙora biyu na gaba, abin da ya kamata ya yi muni. To sai ya zamanto Abu Ubaida ibn al-Jarrah duk cikin mutanen duniya ya fi kowa kyakkyawan wushirya da kyakkyawan gibi. Ba manzan Allah ya taimaka ba, sai abin ya masa kyau, gara da aka yi haka. Idan Allah bai so a ganka da muni ba, ba za a ganka da muni ba. Da kyau da muni yana hannun Allah. Amma idan mutum wahalalle ne bai san Allah ba, sai ita sayan mai kala-kala, ita sayan abubuwa iri-iri, yana kallon fuskar sa Amiru, yana ganin wai yayi kyau ko bai yi ba. Allah ne yake sa kai kyau a fuskar mutane, Allah yake sa kai muni a fuskar mutane. Idan ka munana, Allah ya munana ka. Idan ka kyautata, Allah ya kyautata ka. Eh? Wannan yaƙin dalilin masu sabo aka ji wa manzan Allah ciwo. Wannan manzan Allah kenan, banda mutum 70 da aka kashe, duka dalilin waɗanda suka saba umarnin manzan Allah. To a yau mu yi lissafin umarnin manzan Allah da muke bi su suka fi yawa ko wanda ba ma bi suka fi yawa? Eh? Waɗanda ba ma bi, kai ba mu so ma a faɗa mana. An gane ai, a faɗi ma ba mu so, mun fi so a yi shiru. Da zaran mutum ya ce annabi ya hana kaza, ya ce da ni yake, zagin mutane yake. To saboda kai sai a daina faɗi. To dama da wa ake? Annabi ma da wa yake? Wai da shi ake. Kai kuma awa? ‘Yan mata suka ce wa ɗan wake a hotel. Eh? A wani matsayi kake? Ana magana Allah ya ce, annabi ya ce, kana wai da kai ake? To da wa ake? Ko kai ba na Allah ba ne? Ko kai ba na annabi ba ne? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Fakanatil hazimatu yawma Uhudin. Allah ta'ala yake cewa awalam ma asabatkum musibatun, a lokacin da masifa ta same ku, kada asabtum mithlaiha, kuma sai da kuka yi laifi riɓi biyu. Laifi kuka yi, kun taɓa Allah, kun ƙara taɓa Allah, shine Allah sai ya taɓa ku. Idan waɗannan jihadin Allah suka fito fa, da dukiyarsu da lokacinsu da komi, Allah suka fito yi wa aiki. A wajen yin aikin Allah ɗin ne suka ɗan yi kuskure suka saba wa Allah, amma Allah bai ƙyale su ba sai da ya ɗanɗana musu don yana ƙaunarsu su gyara. To malam, mu a yanzu ba ma ibadar Allah muka fito ba, saɓan Allah muke fitowa gadan gadan. Ana ganewa? Idan ka shiga kasuwanninmu a yau, kaso 99.9 ba su cancanci kasuwanci ba, kuma ma'uzaminsu ma haram suke ci. Ina jin ba gane ba. Ana dai yi ne kawai, ba su cancanta ba, kuma haramun suke ci.
Saboda rashin sanin kasuwancin da ƙa'idojinsa, da cin riba, da cin abin da ba riba ba. Amma gani suke ma ba laifi suke ba. Wannan ba a maganan tsananta wa mutane da ake. Yanzu akwai wanda suka zuba kuɗinsu a kasuwa, duk sanda aka fito da kayan gona za su saye, don haka abinci kullum ƙara tsada yake. Ana ganewa? Waɗannan masu irin wannan hali su ne addu'ar manzan Allah take faɗawa kansu. Man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim Allahumma fashquq alaihi. Wanda ya tsananta wa al'ummata saboda wani gaba da ya kama na dama a kansu ya tsananta masu, annabi ya ce ya Allah ka tsananta masa. Ana ganewa? ‘Yan kasuwa, to ma'aikatan gwamnati ba yaya? Jama'a muna ganewa? Don haka matsalar da muke ciki ba ƙarama ba ce. Muna cikin ina wannan karatun na nan kusa, malam ya halari wala ya hillu lahu an ya fa'ala filan hatta hukumar lahi. To kai da ka san da ka shiga kasuwa, hal ta'lamu hukumar lahi fihi? Tambaya ce. Eh? Hal ta'lamu hukumar lahi fihi? To an ce la yahillu, abinda la yahillu menene shi? Eh? In dai gaskiya ce ba ma santa. Allah ta'ala ce lokacin da kuka afka cikin masifa, akwai abin da kuka yi wa Allah, qultum sai kuka ce anna hadha, wannan bala'i daga ina? Tsadar abinci daga ina? Talauci daga ina? Kashe-kashe daga ina? Zubar da jini daga ina? Kuna tambaya ne. Qul huwa min indi anfusikum. Allah ya ce a gaya mana ku kuka janyo. Yanzu muna girban abin da na baya suka aikata ne, nan gaba za a girbi abin da muke yi. Muna girban abin da na baya suka yi, nan gaba za a yi girbin shukan mu ma. Ka san girbin abin da mu muka shuka, kai malam girbi ne mara kyau, in dai za mu gaya wa kanmu gaskiya. Eh, to kaji menene laifin da aka yi wa Allah ya sa aka shiga cikin ire-iren waɗannan masifa wadda aka samu ranar Uhudu da ma wadda za a samu har ƙarshen duniya? Aya tana nan cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu. Haka ne? Istahsunahum bi izni. Allah ai ya muku, ai cika muku alƙawari. Ga kunan kuna yin yadda kuka ga dama da su. Alƙawarin da Allah ya yi zai ba ku nasara ai ya cika, tun da gashi kun samu ƙarfi a kansu. Sai ya ce hatta idza fashiltum, kuna nan kan nasara, kuna nan akan taimakon Allah, sai lokacin da kuka lalace, kuka samu fashalu, kuka yi failing, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya, kowa yana ganin shi babba ne, kowa yana ganin ya isa. Sai me? Bayan wa tanaza'tum fil amri sai ya ce me? Wa asaitum. Eh? Wa asaitum, kuka saba wa Allah, kuka saba wa manzan Allah, kuka saba wa shugabanci. Min ba'di ma arakum ma tuhibbuna. Bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na nasara, kun ga nasarar kun same ta, sai kuma kuka koma saban Allah, sai Allah ya ƙwace nasararsa. Eh? Kwarai kuwa. Bayan da farkon yaƙi Allah yana faɗin yadda abin ya faru. Da farkon yaƙi Allah ta'ala ya cika muku alkawarin da ya muku zai baku nasara, kuma ya baku ɗin. A cikin haka sai lalacewa ta same ku. Eh, min ba'di ma arakum ma tuhibbuna. Wani irin sabo kuka yi Allah ya kaskanta ku gaban maƙiya? Sai ya ce minkum man yuridu duniya. Ya? Minkum man yuridu duniya. A cikin ku akwai 'yan neman duniya. Wa yake faɗin wannan magana? Sahabbai ake gaya mawa fa, Akwai wanda ya bar yaƙi ya tafi tara ganima. Minkum man yuridu duniya. Idan sahabbai an ce minkum man yuridu duniya, don Allah ina ga mu sahabban manzan Allah, almajiran da annabi ya tarbiyyantar, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, ka gaya musu dalilin da ya sa na karya ku gaban makiya, minkum man yuridu duniya. A yau menene dalilin da muka karye mu? Minkum man yuridu, kai mala sai dai kullukum. Ya? A yau dai malam wane ne la yuridu duniya a cikinmu? Malamai, malam siffan malinta ta fita daga tattare da mu. Ya? Yadda kowa yake so ya ji daɗin duniya ya more, mu ma dai haka muke so, ko ba haka ba? Idan ka koma kan 'yan gwamnati, ba maganan minkum man yuridu duniya, dama duniyar ta kawo shi. 'Yan kasuwa duniya, 'yan gwamnati duniya, malamai duniya, kai ɗalibai duniya. Yau ɗalibin ilimi baya so ya koyar a islamiyya, sai dai tafi sa'a wahida gidan alhaji. Gidan alhaji. Ya? Kullum yana sa ran za a kai shi Makka, haka zai tsufa bai je Makkan ba. Bai koyar da kowa ba, bai gina kowa ba. Idan da malaminka ya tafi sa'a wahida da bai koyar da kai ba, sai da malaminka ya haƙura da duniya. Amma da yake kai wannan aya ta yi ciki da kai tuni sa'a wahida. Ai malam, inda ana sa'a wahida islamiyya ba za ta ai lan taquma laha qa'ima, islamiyya ba za ta yi tasiri ba. Yaro ƙarami sai dai i wanke riga, i goge fes, i dawo da hularsa goshi, i wuce karatun hajiya. Ga ɗalibai a masallaci, zai je karatun hajiya domin na ake samun kuɗi. Malam, idan sahabbai Allah ya zarge su da san duniya, eh, sahabbai Allah ya zarge su da san duniya. Minkum man yuridu duniya, sai ce wa minkum man yuridu al-akhirah, thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. To bayan wahalar da kuka sha, Allah ya ce wa laqad afa ankum, wannan ta wuce, amma dai kun ga yadda aka kare, eh, to mu je gaba. So don haka yake cewa fa kaifa idza khalafat al jama'atu kullaha hadi rasulillahi. Idan gaba ɗaya ƙungiyar ce ta saba wa karantarwar manzon Allah. Akwai ansaru sunna a wasu ƙasashe, akwai izala a Najeriya da salafiya da waye da waye. Komin yadda ƙungiyar sunna ta kai da riko da sunna, in dai ta saba wa manzan Allah a wajen tsare-tsarenta, wallahi ba za ta ci nasara ba. Ana ganewa? Kamata yayi idan za a zaɓi liman a ƙungiyance, a bi tsarin manzon Allah wajen zaɓen liman, ba tsarin turawa ba. Ana ganewa? Idan za a yi tsare-tsaren tafiyarwa, to a bi tsarin manzan Allah, kar a bi tsarin 'yan constitution. Ana ganewa? Yawa, ga mai iko kaza, ga mai iko kaza, irin dai yadda 'yan kai sun masallaci fa yanzu demokradiyya ake yi a ɗakin Allah masallaci. Tsarin demokradiyya ake yi. Nan gaba kaɗan a masallaci a nan za a ce a yi layi a zaɓi liman. Ai an kai nan gaba kaɗan za a ce a yi layi a zaɓi liman. Idan tafiya ta tafi, al'asabiyatul jahiliya ita shigo cikinmu. Eh, asabiya jahiliya ta shigo cikinmu. A wayi gari ana so a zaɓi limamin masallaci, wannan ya taso, wannan ya taso, a ce kai nan garin kake ko zuwa kai. Ana gane? Wallahi gab muke da wannan. Bari in baku misali.
Wannan kar ku ce dama ni a bako aka haife ni. Nakan faɗi wannan ko inda mu ne 'ya'yan baki a inda muke, iyayenmu ne bakin a can. Haka mun dan ci gaba, mu 'ya'yan baki. Ana ganewa? Wallahi wannan kalma da kalma. Wani ya duba ne ce shi wannan yaushe ya zo garin nan. Wannan tun a gida Kaduna, ba karka ji ana Kaduna, can ma in ta kama za su wulwula ni gaba. Idan nan aka wulwula ni Kaduna, can ma su wulwula ni gaba, in ƙara gaba. A masallaci ɗakin Allah, kuma malami addini, ce wannan yaushe ya zo garin nan. Ce ai duk abin da ya jawo irin wannan matsaloli, idan za a ce ba koyi tsallako ya zo ya riƙe masallacin, ai an samu matsala tun nan. Kalma da kalma. To ashe kaga wannan yana cin gyaran manzon Allah. Da ya aika Mu'azu bin Jabal, ya aika shi Yaman a matsayin limami. Mu'azu dan Jabal ba dan Madina ba ne? To Yaman aka jefa shi can ya je ba da sallah. Ana ganewa? To yanzu yaya tsarin annabi yake wajen sa limamai? To idan an yi demokaradiyya a masallaci, dan an yi ta a unguwa ma za ta dame mu. Wani fa yana ganin demokaradiyya ba laifi ba ne. Eh? Wani yana ganin ba matsala ba ce, tsari ne kawai na zaɓin shugaba. A yi layi yau ɗin nan, da za mu yi layi a nan, a ce mu yi layi nan mu zaɓi monitan makaranta a wannan majalisin, wallahi sai mun yi zaɓen tumin dare. Ana ganewa? Wanda ya tashi zai zaɓai, wani zai zaɓai dan garinsu ɗaya, wani zai zaɓai dan cewa wane yana da sauƙi sauƙin da zai raga mani in yadda na ga dama a makaranta. Da wannan ginin, domin shi ɗan adam bai neman mai takura masa. Amma da za a tashi a duba wane ne ba ya da wasa, a cewa na an naɗa ka, duk wanda bai daidai ba ka casa shi, sai kaga kowa ya shiga hankalinsa. Dama ba kai ka naɗa shi ba, bare an jima ka mai zuru zuru cewa ba za ka ba shi ƙuri'a ba. Ana ganewa? Asabiyatul jahiliya za a iya amfani da ita masallaci. Shi wannan bako ne, wannan ɗan gari ne, wannan kaza ne, duk wannan ba inda zai kai mu. Yasa annabi ya hana haka a Madina. Ana ganewa? A Madina, a Makka, shi wannan wane ne, daga ina ya zo? Musuluncin ya koma mai daidai ake bin nan hadisin nan ya ku tuna mana shi, bada al-islamu. Muje. Fa kaifa idza khalafat al-jama'atu kullaha hadi rasulillahi. Idan an saba umarnin annabi gaba ɗaya, narkewar da za a yi tana da yawa. Wannan jin jikin da muke ba canjawa zai ba. Ina jima ku gane. Ba mulkin ba, ba mai mulkin ba, amma lokacin Obasanjo an fi yanzu samun sauƙin rayuwa. Abin da ya ba zai muku daɗi ba ko? Mai mulkin ba makaunar shi. Ana ganewa? Amma sauƙin rayuwa to tsananin ba mu shiga wannan tsananin ba. Ana ganewa? Mudun wake fa 900 ake saya yanzu. Eh? Ko ba haka ba ne? Mudun wake, mudun gari, mudun garin masara naira 600, niƙaƙƙen gari. Ana ganewa? Ba mutumin da yake mulki ba ne, tsarin mulkin ne. Sunan shi mai capitalism. Asalin mulkin da muke ba shine capitalism da Hausa, jari hujja. Wato shi mulkin tsarinsa shine talauta matalauci ya ƙarasa rugurgujewa, da ɗaga ɗagagge ya ƙara ɗagawa. Da kuma haka ba? Wannan wutar lantarkin wasu mutane ne kawai suka raba wa kansu ita lokacin da suke mulki, kuma suka sa dokar da ba za a iya ƙwace ta a hannunsu ba. Don haka yau su bakka a duhu kuma ka biya su kuɗi a wata. Dama masu kuɗin ne, wani ma idan 3,000 ka ta shiga cikin akaunt ɗin shi ɗil, sai dai ɗan harare ta don ta bai kaɗan. Ana ganewa? Wai waɗannan mutane su muke tara kuɗi duk wata. Capitalism. Wai mutane Ba su yi karatun ta da ba ne. Capitalism, jari hujja, matuƙar ana wannan tsarin, tsakani ga Allah ba za a taɓa samun sauƙi ba. Wala Allah dai wato ka sassaɓa ta sa nake saurin faɗin haka, da bari zan mu ji a jikinmu, don sa ran ƙoshi shi ke kawo me. Don Allah, fi sabilillahi, ba mu sa ran cewa wannan gwamnatin na zuwa mun samu sauƙi ba? Akwai wanda bai sa rai ɗin nan ba? Wai abin da muka yi da yaran naku kuna kiran shi over expectation, ko ba ka ba? Yawa, haka kuke cewa ba? Wato zaton da muke ma ya wuce zaton da ake tsammani. Za mu samu me? Ce ai idan shugaban ƙasar nan ya zo ba za a riƙa ɗauke wuta ba. Haka ne? Gara da da yanzu a samu wuta. Wutar ta karewa yanzu kuma ba wutar. Idan adalci bai sa ka iya faɗin gaskiya, wancan lokacin baya an fi yanzu samun wuta. To lokacin wancan arne ba an fi samun wuta. Sai dai in ba za ka faɗi gaskiya ba saboda wannan ɗan uwanka ne musulmi, to shikenan. Wannan kaga ba kai adalcin da Allah ya ce kai ba. In dai samun wuta ne, abinci ko gara wancan lokacin da yanzu. Eh, wannan ina gaya maka ne akan waƙi'i. Wani wanda yake sana'ar safara abinci ya ce wallahi sun je siyo masara sai sun zaɓa. Duk sanda suka je kasuwa, amma wannan karan wawar masaran ma wawa suke dan bata. Wawa suke yi. Wai an ce ana yunwa, mu ce ba a yunwa. Ana yunwa mana. Eh? Garin rogo. Duk wanda kaga yana cin gari ai ya shiga uku ne. Eh? Ni tsakani ga Allah in kaga na ci garin rogo kawai marmari ne da kwaɗayi. Amma yanzu dole ne. Eh. Saboda me? An shiga yunwa. Wato halinmu ne babu san gaskiya. Eh? Duk abin da ka san kana siyan wannan ₦100 ya koma 300 jama'a. Eh? Wasu abubuwan idan an faɗa cewa nake ba haka ba ne. Fa wannan ɗan tsakanin na sha bin yara inda ake sai da wake ko shinkafa. In bi yaro ina ganin cewa ya mun ganganci. Idan na je sai kaga ina neman yi ciko. Wallahi jama'a. Eh? Tuwo ɗaya idan za a yi min wani lokaci garin masara mudu 4 za a zuba a ruwa. Malam ₦600 shida so huɗu ba a ƙaramin magana ba ce. Ana ganewa? Kuma fa na yau ne kawai, na daren yau ne kadai, gobe ma akwai magana irin wannan. Hatta kuka ta ƙara tsada. Kuna ganewa? Ita ma shigo da wato muna cikin bala'i jama'a. Amma mun ƙi yadda cewa muna cikin matsala bare mu tuba. Wallahi jama'a muna cikin wahala. Idan aka samu ƙungiya gaba ɗaya ta saba wa umarnin manzon Allah, ta bi son zuciyarta, ya za a yi Allah ba zai ɗanɗana mata ba? Sai ya ƙyale ta, ba zai yiwu ba. Wa qaddimu qawla ulama'ihim wa muftihim ala hadihil mubarak. A wayi gari al'umma sun gabatar da maganganun malamansu da masu fatawarsu akan shiryawar manzon Allah. Wai har yanzu akwai mai cewa abi mazhaba? Eh? Akwai masu cewa abi mazhaba. In ma baka bi mazhaba ba ka yi laifi. Sai dai tambaya mazhabar wa? Eh, ko ba haka ba? Shi wanda za a bi mazhabar shi kafin a haife shi ba a addini? Eh? Ba a sallah? To ya ake yi kafin a haife shi? Ai tambaya ce. Ya ake azumi kafin a haife shi? Ya ake hajji kafin a haife shi? Wayannan masu cewa sai an bi mazhabar wane suke jawo wa wanan bakin jini ma. Ana ganewa? Tunda shi wanan bai ce dole sai an bi mazhabarsa ba. Yanzu dai kaga magana kalma da kalma. Da ya tsammanin kada mutanen da suka gabatar da maganan malamansu da masu fatawarsu akan shiryawar manzon Allah mai albarka? Mai tsammanin ka? Wa zayyana lahum shaytanu su'a amalihim. Shaytan ya zayyana musu munin aikin su.
Wa kanat alhazimatu kadhalika fi bidayati ghazwati Hunain. Haka ma farkon yaƙin Hunaini ba a ji daɗi ba, li ta'alluqi qulubi ba'din, saboda zukatan wasu sun rataye da wani abu. An gane wannan ko? Musallimatan al-fatha bil asbabi, sun sallama cewa za a yi nasara ne saboda wani dalili. Kun fahimci maganar da kyau? Mafi yawan yaƙin da aka yi kafirai ke fin yawa, amma a yaƙin Hunaini musulmi suka fi yawa. Ce a'a, to ba mu da yawa ma mun lallasa su, bare muna da yawa. Yanzu an alakantar da nasarar za ta samu ne don yau an ninka su. Ana ganewa? Musallimatin al-fataha lil asbab. An riga an miƙa nasarar cewa domin yawa sababun ne min al asbab, isti'dad sababun ne min al asbab. Ana ganewa? To sai aka cire duk wani al'amari na Allah, sai aka jingina tun da dai yau mun ninka su, ai kawai a dai fara yaƙin kawai, sun gama yawo. To Allah baya son haka. Wa da'fi tawakkuli, da raunin tawakkali, wa intizaril khairi wan nasri min al wahid al wahhab. Ba a jingina sauraron alheri da nasara daga Allah ba wanda yake mai kyauta. Allah ta'ala ya yi magana yana cewa wa yawma hunainin, ranar faɗan Hunaini, idh ajabatkum kasaratukum, a lokacin da yawanku ya burge ku, ya ba ku sha'awa, ce kai dube mu fa, ai yan izala muna da yawa, ko ba haka ba? Idan yawan mu yana burge mu, muna ganin mu kaza ne, sai Allah ta'ala ya takure mu, ga yawan mu kasa komi, ga yawan amma ba ma iya amfanar da kanmu komi, sai mu zama taron mai tsintsiya ba shara. Wannan sahabban manzon Allah ne suka ga cewa yanzu sun yi yawa, musulmi sun yi yanda ya kamata, har ma sun ninka kafirai. To yanzu ya za a yi? Ai a fara faɗan kawai, sun gama yawo. Allah ya ce id ajabatkum kasaratukum. To me ya faru? Falam tughni ankum shay'an, yawan bai muku fa'ida ba, yawan bai amfane ku ba. Thumma ko wadaqat alaikum al-ardu bima rahubat, duk da faɗin ƙasa sai da ta muku kunci, duk faɗin duniyan nan da arna suka fara lallasa ku sai da kuka rasa inda za ku shiga. Allah yana kallo ya bari aka lallasa ku, duk kuka watse, ɗaiɗai ku ne suka tsaya, duk guduwa aka yi. Ana ganewa ai, guduwa aka yi. Allah ta'ala yake cewa summa wallaitum mudbiri, sai kuka gudu. Yau dan shi'a ya ce mun wane ne da wane ne ranar Hunaini ba su gudu ba? Zan ce ƙwarai sun gudu, tunda ma Allah ya faɗi. To me ma amfanin faɗi na? Allah ya ce summa wallaitum. To da wa yake? Waɗannan da kake faɗa sun gudu. Eh, illa inda ubanka yana wurin da ya gudu. Ka ji matsiyaci. To me Allah ya ce? Summa wallaitum mudbiri. Wai wannan shine dan shi'a zai zo masallaci, salamu alaikum, ranar yaƙin Hunaini Abubakar bai gudu ba, Umar bai gudu ba. Ce ka sallama mai, ka ce ya gudu. To sai me dan ya gudu? Eh, bayan Allah ce summa wallaitu. Ba su da mutunci. Dan shi'a da kake ganin su ba su da mutunci. Yanzu duk baka ga wani aikin Abubakar ba sai ya gudu. Ba abin da ka gani a wajen Umar sai kawai ya gudu. Shi kadai abin da ya zo yanzu dan ka zo nan ka yi magana Abubakar ya gudu ko Umar ya gudu, me muka fa'idantu da shi? Yanzu nan ana ba mu labarin guduwar su ko abin da ya jawo dole suka gudu. Menene karatun a nan? Laifin da suke wa Allah, suka rataye nasara a ƙoƙarinsu, ba shi yasa suka gudu ba? Allah ta'ala ya nuna musu cewa ba yawan ku ba ne, ba yawan ku ke kawo nasara ba, ni ke ba da nasara, ko kuna da yawa ko ba ku da yawa. Idan mutum ya rataye nasara cewa kai mun fi su makami, yaya? Har yanzu wannan bai rasa nasaba da yaƙin da ake ta yi a Najeriya, an kasa samun nasara don ana jingina abin ne da ƙarfin da ake da shi. Eh, to kaji kaga dai wannan dan kwikwiyo Shekau ya ci gaba da tsula tsiya, yana ta tsula tsiya.
Sojojin Najeriya duk sun rasa da za su yi da shi. Da yake dai addu'a bayan Allah, da Allah ya tashi kawo ƙarshen sa, can Allah ya kashe shi a banza. Eh? Ana ganewa? Amma dai su waɗannan sun rasa yadda za su yi da shi. Ya fito ya tsula tsiyarsa yadda ya ga dama. To kaji ya yi hauka, ya yi hauka, ya yi kirari, ya koma dajinsa, kuma har yanzu shiru kake ji. Sai da Allah ya tashi kashe shi da kansa ya kashe shi. Eh, shikenan. Wato abubuwa suna faruwa, wa'azi ne gare mu, an ba mu ganewa, ba mu ganewa. Da haka ko ka ga ɗan shi'a ya ce Abubakar ya gudu a yaƙin Hunaini, wane ne, kar ma ka bata kanka lokaci. Ana ganewa? Eh. Ɗaiɗaiku ne suka tsaya, malaman tarihi suka ce Abubakar yana ciki. Ana ganewa? Bai gudu ba, da wasu ɗaiɗaiku. Amma su abin da suke so su sani, Abubakar bai gudu ba, ya gudu. Wanda ya gudu ya bar annabi yana son annabi zai ce a wanda ya gudu ya bar annabi yaya, dole dai sai an soki bayin Allah. Kuma suna nan matsiyata, duk inda ake karatun sunna suna nan zaune. Ni ban ce kai ne ba. Yawa. Eh. Ato, saboda kar ka kadu. Eh. To wannan kenan. Fa hadhihi tarbiyatun aliyatun li hadhihi al-ummati al-ghaliya. Wannan tarbiyya da ake tarbiyya ce madaukakiya ga wannan al'umma mai tsada mai daraja, al'ummar Annabi Muhammad. Ana yi mana tarbiyya ne mu saba da me? Waccan aya ta farko ya nuna cewa saba wa manzon Allah yana sa a shiga cikin bala'i. Yau ya muke ciki? Eh? Tarbiyya ta biyu, me ake cewa? At-tawakkulu thumma al-akhdhu bil asbab. At-tawakkulu ala Allah, dogaro gawa ga Allah. Tabbas ina mai tabbatar ma ni mai magana, ni ma da can dai na dogara da Buhari. Ina gaya muku wannan, da ya zo zai canza ƙasar nan, ni ma can na dogara. Eh, amma yanzu na tuba. Idan kai ma kaga za ka tuba, ka tuba. In kuma za ka dora, yawa. Eh, a'a, ni dai na tuba. Kai yanzu ya rage kai ma in kana so ka tuba to bismillah. Ya Allah, mun yi laifi. Kamata ya ba mai iya kawo canjin al'amura sai kai. Muka ce wani zai iya, kuma bai iyawa, bai iyawa. Kuma a yadda muke ciki yanzu, idan Allah yana so mu samu sauƙi, cikin ɗan lokaci za mu samu sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi, amma mun ji jiki. Fa hadhihi tarbiyatun aliyatun li hadhihi al-ummati al-ghaliya, tanqiyatun mustamira lil qulubi wal jawarih. Tsarkakewa wadda take ta tutur mai ci gaba kenan ga zukata da gaɓoɓi, mimma yusqitu Allah azza wa jalla, tsarkake mutane daga abin da yake fusata Allah, wa yukhalifu shari'atahu, abin da yake saba wa shari'ar Allah, shari'a, dokokin Allah, hatta tukhlisa tauhidaha lillahi azza wa jalla, ta yadda al'umma za ta tsarkake tauhidinta ga Allah, wa tusallima qiyadataha li rasulihi, ta sallama jagorancinta ga manzon Allah. Eh, tsarkake Allah, ta sallama jagoranci ga manzon Allah. Abinda ake nufi a nan, kowa ya gyara tauhidinsa, sannan ya yarda manzon Allah ne jagoransa, ba fa a baki ba. Eh, idan ka tashi za ka aurar da yarka, eh, kar ka bi umarnin matarka, ka bi umarnin manzon Allah. Ana ganewa? To fa baban wance gaskiya sai an kula, yanzu fa zamani ya canja. Idan ka lura al'amura duk sun daga, abubuwa sun yi tsada, sai baka kula. Kar ka je ka sa kuɗin da za mu zo muna zara ido. Dama wa ya ce ka ɗau sadakin yarinya ka sai gado? Wa ya aike ka in ba karambani ba? Wa ya sa ka? Sadakin ta nata ne, ka bata ta sa aljihunta. In za ka sai gado ka saya, in ba za ka saya ba wa ya sa ka dama?
Shi wanda aka ba mata ba zai sai gado ba, in dai banda mugunta. Ka ba yarinya sadaki ka karɓe ka sai gado, wa zai iya amfani da gadon da katifa? Ana ganewa? Ba haka muke tafiya ba? Eh? Duk abin da muka tashi sai kaga san rai, shi yasa muke shan wahala. Duk wanda ya zo neman aure, kawo 200,000, ba da 200,000 a ƙirga ce nake ne, me kike so a yi da shi? Ka ce a sai mun shanu in ci gaba da kiwo, wannan nawa ne a aje mu a gida. Rigar da za ta sa ma ta zo gidanka sai ka saya. Daga ran da aka daura ma aure, ko ruwa in suka ga dama ka su bata, to matarka a miƙa maka, in ka ga dama ka sai mata riga, in ba ga dama ba kai da Allah. Ana ganewa ai. Daga nan ka wuce wajen mai sai da gado da katifa da kayan zanin gado, ka wuce ka siyo cokali, ka wuce ka siyo tukunya, ka tattaro abin da ya kamata, ka zo ka ajiye a gida ku yi zaman aure. Kuna fahimta jama'a? Amma ina mutum ya sha laccan matarsa, karare na sha unguwa, ce to da dai muna so mu ce kaza, amma tun da al'amura sun yi tashin goron zabi, yanzu kaza za a ba da. Ba fa magana shi ba ne, magana uwar gida ne. Wato duk inda ka koma sai ka samu ranmu muke bi da abin da muka ga dama ko ina, amma fa muna shan wahala don muna ji a jikinmu. Eh? Da zarar mutum ya sa aure ɗiyar shi, ko bai fara hurhura ba za ga ya fara hurhura, saboda ya ɗora kansa cikin musiba, ya saba wa manzon Allah. Eh? Wanda zai yi auren ya zo mana kasa a faifai, malam ya aure yake a musulunci, ko ba haka ba? Ka faɗa in faɗa, magana ta doki magana, idan za a yi a yin ba za a yi ba a bari. Ba ɗora wa juna fitina. Shi baka ɗora masa wasu abubuwa ba, shi bai ɗora maka ba, ba mu zauna lafiya ba. Amma idan muka ƙi wannan ba, tun ana kai akwati mai taya ɗaya, aka zo ana kai uku, aka zo ana kai shida, aka wuce dozin, yanzu ana kai dozin biyu. A ci gaba za a ji jiki. Wato duk abin da aka ce ga tsarin shari'a, sha ai musulunci bai hana ba, sai malami ya zo ta bayani, ai urfu ne, ai urfun mutane ne, amma wannan urfu namu da muni yake. In dai wannan urfu ne yana da muni. Yau matasa nawa suke so su yi aure sun kasa aure, amma ba su kasa zina ba. Yaran yanzu kana musu kallon biri suna ma kallon ayaba. Eh? Yarinya fa za ga ta fito Facebook ta yi bidiyo, don Allah baba a mun aure. Eh? Yarinya. Zamani mai fitina, duk wanda ya zo aure a yi auren don Allah a bisa sunna. Za mu zauna lafiya jama'a. Bin sunna zama lafiya ne. Allah ka sa mu zauna lafiya. To don haka al'umma ta sallama wa annabi sai abin da ya faɗa. Wata rana arsala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kitaban ila Sa'ad ibn Abi Waqas. Umar dan Khattab ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sa'ad ibn Abi Waqas, wanda shi kawu ne ga manzon Allah. Faqala, sai Umar ya ce, la yughurrannaka min Allah an qila khalu rasulillahi. Kada ya rudar da kai fa, kar ka ji mutane suna ce maka wai kai kawun annabi ne kai, wa sahibu rasulillah, wai kai sahabin annabi ne kai. Fa inna Allah azza wa jalla la yamhu sayyi'a bi sayyi. Ka sani shi Allah baya goge mummuna da mummuna, walakinahu yamhu sayyi'a bil hasan. Idan kai aikin ƙwarai ne, Allah zai goge maka mummuna da shi. Wato ko kai sahabin annabi ne, ko kai kawun annabi ne, in ji Umar fa, ba in ji ni ba. Kar wani ya je ya ce a karatun Garki wani ya ce ko kai kawun annabi ne. A'a, Umar ne ya rubuta wasiƙa, karantawa nake. Yawwa, kuma duk inda zaka faɗa ina nan da baki na zan zo yi bayani. Eh, Umar ya ce kar ya rudar da kai wai dan kai kawun annabi ne, kar ya rudar da kai dan kai sahabin annabi ne, don ana kiranka haka, kar ya rudar da kai. In ka aikata mummuna to baya goge mummunan da ka aikata, amma in ka aikata kyakkyawa zai goge mummuna da ka aikata. Yanzu yana wa kawun annabi wa'azi cewa ya aikata me? Ya aikata kyakkyawa. To mu fa yanzu, eh, Dama ba kowa ba ne. Fa inna Allah laysa bainahu wa baina ahadin nasab ko wa baina ahadun nasab illa ta'atahu. Babu wato dangantaka tsakanin Allah da wani mutum. Allah bai da dangantaka da kowa sai girmama shi. Girmama Allah shi ke tsakanin shi da bayi. Fannasu sharifuhum wa wadi'uhum fi zati Allah sawa. Mutane maɗaukaki da na ƙasa duk a wurin Allah ɗaya suke. Hum ibaduhu, bayinsa ne. Allahu rabbuhum wa hum ibaduhu. Allah ne ubangijinsa, su bayinsa ne. Kowa ɗaya ne. Ya tafadaluna bil afiyati, haka ne ko? Wa ma haka ne? Wa yudrakuna ma indahu bi da'a. Mutane sukan tsere wa juna ne bil afiya, ta hanyar mai kyakkyawan aiki, abin da suka yi na kyawun aiki. Sannan suna cimma abin da ke wurin Allah ne ta hanyar biyayya. Idan ana wa Allah biyayya, za a samu abin da ke wurin Allah. Ana ganewa? Yawwa, babu wani mutum da zai iya canja halin da muke ciki. Eh, ba yanzu suna cewa ba a nemo, ban son kira suna, amma dai haka suke cewa wai a nemo Atiku, shine mai sakin kuɗi. Dan Allah ku nemo mai sakin kuɗin ya zo ya saki kuɗin. Eh, wasu haka suke faɗa, a nemo shine mai sakin kuɗi, wannan yana da rowa, to ku nemo mai sakin kuɗin. Wato har yanzu mutane ba san lokaci ya da za su nemo Ubangiji ba. Eh, ku nemo mai sakin kuɗin. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Eh, haka wa Allah ya gaya mana. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba sai dan su bauta mu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Duk abin da Allah ta'ala ya baka ba mai hana ka, abin da ya hana ka ba mai baka. Shine mai albasitu, shine alqabidu. To zuka ce a rabu da albasitu, a rabu da alqabidu, a nemo wani mutum wai yana ruwan dala. Idan Allah ya bashi, ya bar shi da dala hannunsa kenan, ko in ya bar shi da ransa. Eh, idan mai ruwan dalan ka ya mutu, ka shiga uku. Ka kama mai ruwan dala wanda baya mutuwa. Eh, rayayye, alhayyu alladhi la yamut. Eh, abu baya mana daɗi. Ka kawo wanda za ka kawo, ka kawo gwaninka. Matsalar mu da Ubangiji ne, saba masa muka yake ɗanɗana mana, ɗanɗana mana. Eh, laifi muke wa Allah. Kai ka san abin da kake yi, ni ma na san wanda nake yi. Eh, kowa ya je ne sulhu da Allah, kowa ya je yi sulhu da Allah. Yan kasuwa a ji tsoron Allah, masu sana'ar hannu. Kai yanzu akwai da za ka kira bakanike bai cuce ka ba? Eh, tela yaya ya ma alkawari ya cika sai sa'a. Ka zo ranar Juma'a da safe, ce insha Allah za ka yi Juma'a da kayan nan. Eh, idan ka matsa ya gwada ma tauhidi cewa insha Allah, to ma sha Allah kana wa ma lam yasha, kuma baka isa ka ja ba. Ya gwada ma shi ustazu ne, ka san shi Allah. Wai fa mutum ya saba wa Allah amma zai kare ƙaryarsa da aya Allah. Yaya? Eh, idan kai magana ya kawo maka wani nahau da balaga, ya ce maka ai cewa ne za ka yi Juma'a da suna, ce maka wannan Juma'a Juma'a na ce. Eh, ina da eh ato wanda za ka san cewa ana magana ma'aikatan gwamnati, mutum yana ke da gaba yana jin daɗi, ana taɓo ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa. Kai fatela yaya bakanike ba? Eh, malam bakanike ko ka tafi da shi siyo kayan mota, kaya a banza. Duk wanda ya gan shi ya zo dama wurin yake saya, da ya zo ya san percentage ɗin shi. Eh, Ɗazun nan wani yake mun wannan tambaya da safe, tun da sanyin safiya. Dama ce aka bashi wani babban mukami a harkar jiragen sama. Waɗanda ake sa su kawo mai da waɗanda suke kawo kaza, duk waɗanda za su kawo akwai kason da suke ba wanda yake kujerar shi yau shine a kujerar. Kuma wannan abin da ake kawowa za a kawo. Ce matsalar shi shine idan baya karɓan wannan abin yana kaiwa inda ake buƙata a sama, to shi ma zai tashi a wurin ba daɗewa. Kaga wannan fatawa ta fi ƙarfi na. Eh? A je gaba. Ga sabon nan. Malam, ko ina barna ta shiga, ya za Allah ya ƙyale mu? Duk wanda zai kawo wa gwamnati mai ko zai kawo wa kamfani mai, idan goma goma yake zai kawo a sha biyar biyar, biyar biyar din na waɗannan ne, kuma banda albashi. Bakanike ma haka yake ai. Kowane ɓangare na sana'ar hannu, mai fulamba, taila, bala in zan ta lissafawa sai gari ya waye. Illa man rahimahumullahu. Eh? Ba wanda yake so ka ce za ka siyo kaya da kanka, sai dai ya siyo maka. Eh, za mu siyo kaza guda kaza, muna neman kaza, hada wani abu shi elbow. Ana ganewa? Malam, sai an sami inda za a kifar da kai dole. Al'ummar da take haka ba za ta zauna lafiya ba. Ana ganewa? Ba mai ruwan dala ba, ko mai ruwan mai ɗayan da ya fi dala? Euro? Pounds. Ka ji wani abu? To ko mai ruwan pounds ɗin ne, ina gaya maka ba abin da zai yi ma. In dai tsakaninka da Allah ba daɗi, ka shiga uku. In dai tsakaninmu da Allah ba daɗi, ba abin da zai canja. Dama tsammanin mu waɗannan za su hana barna sai a samu sauƙi a wurin Allah. To ba su iya hana barna ba. Su ma sun narke a ciki. Da ko ba su narke ba? To ba nan muka hau muka ce a zaɓe su ba? Ko ba mu yaka ba? To kuma mutum ya yi ba daidai ba, an ce ya yi ba daidai ba, da can biyan mu yayi. Eh? Ai daɗin ta kenan baka karɓi ko kwabo ba. Ko ba ga ba? Haza yawmu yanfa'u sadiqina. Idan akwai wanda ya ba mu wani abu ya zo ya faɗi. Ga mu kuma ga mimbarin. Ba wanda ya ba mu ko kwabo. Kyautata zato ne kawai. Eh. Amma dai yadda suke tafiya haka ba kyautawa ciki. Ba su kyautawa. Ana ganewa? Amma ba ji tsoron mu faɗi. Akwai abubuwan da gara waɗancan da su, duk da ba musulmai ba ne. Da yawa. To kaji, wutar lantarki bata canja ba. Tsaro kawai dai kala ne ya canja. Da can Boko Haram, yanzu kuma bandit. Kai ko lokacin Boko Haram ai jana'izan mutum 70. Wannan satin fa a Zamfara mutum 130 da wani abu aka kashe a sati ɗaya a Zamfara. A yau yau an kwashe ɗalibai a Kebbi. Su fa ɗaliban Islamiyya, kun san su 'yan ɗaliban Anakallah ko magana su ba yi na Naija. Ɗaliban nan na Naija. Amma yanzu jaridu sun ɗauka wai an sace ɗaliban makaranta a Kebbi, tunda su makarantar boko suke. Waɗancan kuma 'yan Islamiyya ne, 'yan alifin bawo. 'Yan Anakal ko magana su ba yi. Ana ganewa? A kai ko ga inda za a yi nan da na kawo miliyan 100 a zube. Waɗanda suke so su sace miliyan 100 ne suke aika yaransu su kwashe waɗannan, su ba su wuri su aje, ana ba su garin kwaki. Idan an cire 100,000 ta tabbata su ɗan sallame su. Za mu haɗu a gaban Allah. Eh? Ai da Allah ya ce yawma tubulas sara'iri. Ko ba kai kira ranar ba? Yawma tubulas sara'ir. Ranan tonan silili. Oh, ashe yara kaza da aka sace, mai girma wane, she shi ya ce a yi abun. Wannan irin abu jama'a, yau mutum 70, gobe 30, jibi 10, haka ba ke. Ba dare ba rana ana kashe mutane.
To mu je. Umar ɗan Khattab ya ci gaba da wa'azi, ya ce: fanzur al-amra alladhi ra'aita an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam alai, ka duba abin da ka samu annabi akan shi ko منذ bu'itha, tunda aka aiko shi, ila an faraka na, har ya rabu da mu, falzamhu, ka riƙe shi, fa innahu al-amru alladhi ko fa innahu al-amr, shine abin da za a yi riko da shi. Yace: hadhihi idati iyyaka, wannan shine wa'azin da zan maka. Wannan wa'azi nawa ya kai kawun manzan Allah. In taraktaha, in ka bar wannan wa'azi, wa ragibta anha, ka kau da kai, habita amaluka, aikin ka duk zai rushe. Kawun annabi ake gaya wa haka fa. To amma wanda ya isa ya faɗa ne Umar ne, ni ba ni nake faɗi ba, ina karanto maganar Umar ne. Aikin ka zai rushe, wa kunta minal khasirin, zaka zama cikin masu asara. Jama'a, ba ma so muna tsawaita karatu saboda wasu dalilai. Insha Allah za mu tsaya nan. Idan Allah ta'ala ya kai mu rana ita yau, za mu ɗora inda muka tsaya. Abin dai da muke ba juna shawara kullum shine wannan karatun da muke yi, Allah ya sani babu wani wanda muke nufi da karatun kai tsaye, babu shi. Abin dai da muke so shine ya za a yi mu gyara, mu gudu tare mu tsira tare. To kuma hakan din ba zai iya samuwa ba matuƙar za a gaya mana abin da muke so a gaya mana, sai an gaya mana abin da ba ma so mu ji. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.